Gwamnatin da take riƙe da rabin iko na ƙasar Libya ta Khalifa Haftar ta fitar da sanarwar nemo Madaki da shi da mai gidansu Muhammadu Salah a duk inda suke, mun kamo su a miƙa su hannun gwamnatin jamhuriyar Nijar. Kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, mai kallon mu da sauraron mu, a danna mana subscribe a sabuwar tashar mu ta Zandar TV 24 domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A safiyar yau ne muka samu cikakken labari akan cewa gwamnatin da take riƙe da rabin iko na ƙasar ta Libya ta fitar da sanarwa nemo duk inda su mai gidan su mai dalili Mahmud Sala yake da shi da tawagar shi, za a ƙwanƙwalo su duk inda suka shiga a cikin ƙasar ta Libya, inda ake tsammanin suna zaune a wasu lunguna da suke cikin Sahara, inda yake gab da tsakanin iyakar ta ƙasar Libya da kuma jamhuriyar Nijar. Sun yi alƙawarin matuƙar suka kama su za su miƙa su ƙasar hannun gwamnatin jamhuriyar Nijar. Domin jamhuriyar Nijar ɗin ce ta fitar da sanarwar akan tana neman su. Sai kuma gwamnatin ta Libya ta yi na'am da za ta taya su wajen nemo su, domin a halin yanzu aikin a hannun su yake saboda suna cikin ƙasar tasu Libya. Wannan babban abin farin ciki ne da babu wata yarjejeniya ta tsaro tsakanin ƙasashen guda biyu. Gwamnatin ta Libya ta yi alƙawarin taimaka ma ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin ta kama wannan 'yan ta'adda, ko kuma mu ce 'yan tawaye, wanda suka bijire ma umarnin gwamnatin ta CNSP akan a fito a zamna a gina ƙasa kuma a ci albarkacin ƙasa tare. A baya-bayan nan wannan ƙungiya ta 'yan tawaye ta yi barazana iri-iri, inda take kira ga wasu matasa marasa kishin ƙasa wai da su fito su kama musu a yi tafiya tare. Sai dai da yake matasan jamhuriyar Nijar wanda suka san me suke ne, tuni suka yi tar da Allah wadare kuma suka barranta duk wasu masu aƙida irin tasu. Nan da ɗan ƙanƙanin lokaci muna jiran tsammani, insha Allahu muna kyautata zaton nan da ɗan ƙaramin lokaci za a samu nasarar kama wannan 'yan tawaye wanda suke cikin ƙasar ta Libya. Tun kafin a samu wannan sanarwar daman ma akwai wani raɗe-raɗin cewa akwai lokacin da wasu ma'aikata na ƙasar ta jamhuriyar Libya na ƙasar ta Libya sun yi ƙoƙarin kama su, sai dai Allah bai ba su nasara ba, sun yi nasarar tserewa a cikin dazuzzuka. Amma yanzu a hukumance an fitar da wannan sanarwar na neman su duk inda suka shiga, za a nemo su ko da rai ko ba rai. Kuma muna kyautata zaton insha Allahu za a kamo su kuma za a miƙo su gwamnatin Nijar domin su ga hannun gwamnatin Nijar domin su girba abin da suka shuka. Babban abin farin ciki ne yau a ce an waye gari wannan 'yan ta'adda 'yan tawaye wanda suke ƙoƙarin tada zamna tsaye, wanda kuma suke abubuwan da bai kamata ba a cikin ƙasa. A ce yau an waye gari an kamo su kuma an gurfanar da su gaban kotu ko kuma an yanke musu hukunci daidai da abubuwan da suka aikata. Da dama an sani wannan tawaga ce ta matsorata, ta 'yan barazana, babu abin da suka iya sai ƙarya da surutan banza a saman réseaux social. Muna kira ga duk wasu masu irin wannan ɗabi'a da su ji tsoron Allah kuma su kyautata zato, su sanya a ransu cewa duk daren daɗewa za a kama su kuma za su shiga hannun gwamnati. Sai kuma labarinmu na biyu, inda za ku ji cewa tuni gwamnatin ƙasar Nijar ta fara sayar da cimaka wadda ta yi oda daga wasu ƙasashe, wadda ta yi alƙawarin karya ta zuwa ƙanƙanin farashi domin sayar ma talakawa. Lokacin da suke ƙoƙarin noma an yi alƙawarin za a karya farashin cimaka a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. To tuni a yau an buɗe wannan magazin ɗin na ƙasa wanda take da su a lungu da saƙo na cikin ƙasar. A birni da ƙauyuka dai a yau ranar Litinin ƙin nan an karya cimaka, an karya farashin cimaka 'yar gwamnati, inda ake sayar da duk kwano ɗaya a dala 65, wanda ya bambamta da jika guda da dan jika guda wanda 'yan kasuwa suke sayarwa a faɗin ƙasar. A lungu da saƙo na ƙasar ta jamhuriyar Nijar a halin yanzu tuni kamfanonuwa, ko in ce shaguna na gwamnati, inda gwamnati take ajiye abincin ta a duk shekara. To wannan karan ma gwamnatin CNSP ta karya farashin abinci, inda ta yi alƙawarin sayar ma da talakawa da shi a ƙanƙanin farashi, inda ake sayar da duk kwano ɗaya a dala 60. Baya da haka kuma akwai damar da wanda zai iya sayan buhu domin ya kai gida a ci gaba da amfani da shi. Sai dai an yi kira ga zuwa 'yan kasuwanni da su ma su bi sahun gwamnati, ko ma ba su karya farashin su zuwa na gwamnati ba, su ma su sassauko da farashin su domin a tafi tare kuma a yi farin cikin tafiyar. Haka zalika an yi kira ga masu rabon abincin domin su ma su ji tsoron Allah su kuma yi aiki kamar yadda CNSP ta ba su umarni. Ana kyautata zaton insha Allahu za a samu haɗin kai tsakanin masu ayyukan sayar da abincin da kuma masu saya da ita kanta gwamnatin. An ware kwamiti da dama wanda za su ringa sanya ido akan masu sayar da abincin da kuma masu saye. An kuma tanadi doka mai tsauri ga duk wanda aka kama da yin zagon ƙasa wajen sayar da abincin ko kuma ɗora farashi akan abin da gwamnati ta yanka.
Hakan ya sanya a halin yanzu dai ba a samu wani rahoto wanda ya bayyana cewa akwai wani gari wanda aka tsallaka wannan farashi na 65 da gwamnatin ta fitar ba. To muna kyautata zaton insha Allahu duk da haka ma ba za a rasa wasu wanda suke da taurin kunne ba. Za kuma ku iya sanar da mu duk lokacin da kuka samu wasu wanda suke sayar da abincin akan farashin da ya fice wanda gwamnatin CNSP ta fitar. Mu kuma insha Allahu za mu yi ƙoƙarin isar da saƙo inda ya kamata, inda har gwamnatin ta CNSP za ta samu labari daga bisani kuma za ta ɗauki mataki akan wanda ya yi irin wannan aikin. To kuma talakawa, za ku iya bayyana ra'ayinku a cikin commentaire domin bayyana mana irin daɗin da kuka ji da kuma sauko wannan farashin da gwamnati ta yi. Sai a ci gaba da jinjina ma gwamnatin CNSP domin abubuwan ƙoƙari da take yi, domin ganin ta kyautata rayuwar talakawa da kuma gabaki ɗayan al'ummar ƙasar. Talakawa da dama suna ta tura saƙon godiya da san barka ga wannan farashi da aka karya da rana tsaka ba zato ba tsammani, lokacin da ake gudanar da ayyukan noma, ita kuma gwamnatin ta karya farashi domin 'yan ƙasa su je su yi aiki cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Wannan labarin yana zuwa muku ne daga Zandar TV Vent Kar a manta da subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa. Sai mun sake haɗewa.